Abin da ya nufata, iya niyya cewa na yake kasance, ya kasance. To kuma ga wani babban dalili.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Allah ya ce fa subhana, tsarki ya tabbata da allazi wanda biyadihi, da hannunsa ne, malakutu kulli shay'in, mulkin kowa da komi da hannun Allah yake. Mulkin kowa da komi da hannun shi yake. Allah ya ce wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a koma. Wannan aya kawai tana daga cikin dalilan da za mu ƙara jan kunnen shugabannin Nijar su ji tsoron Allah. Ba a yi ma Allah shishigi, ba a yi ma Allah katsalandan cikin halittar shi. Wallahi ba a yi ma Allah katsalandan. Duk Allah ya ce, "Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir." Allah ya ce shi ne ya halitta, ya san kowace halitta, shi ke ba ta kula ta musamman. To ka ce kai mai katsalandan cikin halitta sai kamar ka ja buɗo maka kanka aiki. Saboda wa min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ba wata dabba bisa ban kasa, Allah ce arzikin daga Allah yake. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Daga ina take, ina za ta koma, Allah ce duk ya sani. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah ce nawa nawa daga cikin dabbobin da kuna gani ku, an kuma gare ku mutane, saboda da kuna aiki ku adda hankali. Allah ce nawa nawa daga cikin dabbobin da kuna gani la tahmilu rizqaha, ba ta ɗauka arzikin za ta gida. Yanzu sai ga fir ya koma ta gida, da sashi koma ina abinci, Allah nake ce da shi. Allah ya ce Allahu yarzuquha, Allah ke arzika su, wa iyyakum, da ku kanku. To ashe wannan al'ada ce wadda an ka ga an ka san da kahirai mushrikai da tun gabanin shugaba da tare su ne suke kashewa ɗaya saboda tsoron talauci. Suke kashe ɗaya. Sai Allah ya zarge su, ya karanta da su haɗarin wannan. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha bikum rahima wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Kar ku kashe ɗiyanku saboda jin tsoron talauci. Wani Allah ce nahnu narzuqukum wa iyyakum. Wani ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Da ku da su muke azurta ku. A shi dukkanin halittar da Allah ya, Allah shi ke ce da ita. Katsalandan ne wani ya zaɓo ya ce yawa halitta, yawan mutane shi ke ka talauci. Kuma duk mai hankali, duniyar da muke rayuwa, duk inda ta yi al'umma kuma Allah ya sa ta an samu arziki. Saboda al'umma su ne arziki. Kuma ka diba rashin tunani da basira na shugabanni. Nan da kun tashi kamfan yawan mutane kuke so. Ko ba haka ba? Mutane so kuke in kuma zaka taro a taro mutane kuke so ku yi alfahari da su. Amma yanzu sai yanzu dan kun samu mulki kuma kuna shigi ga halitta Allah. Akwai wato mutane sun ga talauci na. Ka mance cewa mutane sun kai yawa shine ke sa ka samu mulki. Amma yanzu sai kuma mutane sun ga talauci ke kawo. Kaga bi'sa lizalimin badala. Kai azzalimi akwai musayya gare shi. Kaga dan adam, Allah shi rahama da malam Allah. Yace kare kashe shi
Allah haka gini sanda.
Kaga sanda bugu. Kaga lokacin da kake son ka samu mulki, mutane kake so.
Allahu akbar.
Amma sai ka samu riga ga mutane talauci suke kawo.
Allahu akbar.
Wallahi kowane shi da haɗuwa da Allah. Ba a yi ma Allah katsalandan. Kuma balle ma su mutanen Nijar talakawa wanda ka ce da su. Allah ne ka ce da su. Kai duk akwai talakan da yawa a duniya kamar talakan Nijar? Ina da gwamnati ke ɗaukar nauyin talakawa? Talaka shi ne ke kwadago ne ya ci da ke ya sha da kyar. Saboda ya ƙi tauhidi ne, ya san Allah ne ke bashi.
Gaskiya.
Kuma annabi ce da kuna dogaro da Allah irin yadda tsuntsaye ke yi. Wallahi Allah ce da yadda kun ga tsuntsaye Allah ya ce da su, haka Allah ya ce da su. To ashe talaka da yawa dogaro na tattara su, sun san Allah ne ke komi. Sai ga mutum shi ɗai, amma mutum biyu gare ko uku, ɗaya sun kai ɗaya 20 ko 30. Amma kuma kullum sai an ci an sha. Amma ga wani ƙaton gwamno can. Iya to ya taɓa. Wallahi wani ba karya ba, amma ga ɗan saba sannan. Ko kari bai ba. Amma ga mai mace huɗu can da ɗiya 30 ma ko 20 ma na Ko 40.
Ko 40.
Amma kuma Allah ke ba su. Ashe akwai abin da ke haifar da talauci cikin al'umma, abubuwa guda biyu: jahilci da rashin ilimi. Jahilci ke da ragganci, jahilci da ragganci. Rashin aiki, mutane sun mai da kansu ragaye, wannan yana haifar da talauci, ko kuma jahilci yawa da al'umma.
Amma in mutane sun ka ilimantu, sun ka samu ilimi, sun ka kware ma ayyuka, kuɗi ba cana ku gani yadda har ana cewa cana aiki, sai ga kowane yana da ilimin da ya kwalkwal wani aiki da ci gaba.
Gidan kwaso.
Har an wasu an sa su koya aiki. To ashe mu ji tsoron Allah, wallahi bayan Allah muke. Kan mutum Allah ya dan ma wannan abu na mulki sai kana son kai yadda kake so, wallahi Allah na ganin kowa, wallahi Allah na ganin kuma Allah ba a mai katsalan da kadiba. Annabi ce li kulli malakin hima wa inna hima Allah muharimuha. Kowane sarki yana da gandu ba, sai annabi ya ja kunne, kowane sarki yana da gandu. Mun san gandu, yana da gona. Annabi Allah ya ce, annabi ya ce wa inna hima Allah muharimuha. Gando Allah, wallahi Allah ya haramta kusa mishi, Allah ya haramta kusa magando shi, Allah ya haramta ai mai.